أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki cikin ikonsa ya sake dawo da mu wannan rana ta Laraba. Nawa ga wata kenan? Zai zama 20 ga watan Almuharram ko? Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 9 ga watan 9, 2020. Darasin da ya wuce a cikin wannan littafi mai albarka na Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud na babban malami Ibnu Qayyim al-Jawziya, muna cikin fasali na 7 a babban babi da ke tattauna matsaloli na aƙiƙa. Shi wannan fasali na 7, fi zikril khilafi fi wujubiha wa istihbabiha wa hujaji ta'ifataini, inda ya tattauna akan saɓani da malamai suka yi dangane da wajabcin aƙiƙa ko zamanta mustahabbi, sannan da hujjojin kowane ɓangare. Shi malam shine yake kawo hujjoji na kowane ɓangare ga waɗanda suka ce wajibi ne, da mene suka dogara, waɗanda kuma suke ga ba wajiba ba ce, za da kira ta da suna ko mustahabbi ko sunna ko sunna wajiba, to su kuma da mene suka dogara. Za mu tashi wakalar Laisu ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shine darasi na 18 a cikin wannan littafi. Za mu tashi da malai cewa kalar Laisu ibn Sa'ad. Laisu dan Sa'ad ya ce, Lais ibn Sa'ad yake cewa yu'aqqu anil mauludi ayyama sabi'ihi fi ayyiha sha'u. Za a yanka wa yaro da aka haifa aƙiƙa a ranar 7, yini na 7 daga haihuwar shi, fi ayyiha sha'a, a cikin duk kwanakin wanda suka so. Abinda yake nufi da wannan magana shine yankan aƙiƙar yana da ranar da ba a so ya wuce, amma za a iya yanka tun daga ranar da aka haife shi, yinin farko, yini na biyu, yini na uku, yini na huɗu, yini na biyar, har zuwa yini na 7. To duka cikin waɗannan kwanaki, kama daga ranar haihuwa zuwa yini na 7, to duk ranar da aka yanka, yankan yayi. Wannan ɗaya daga cikin sabbin bayanai kenan da muka ji. Fa in lam yutahayya lahumul aqiqa fi sabi'ihi, idan aƙiƙar bata samu ba, an ce hayya'a shine an shirya abu, an kimtso shi kuma ya shigo hannu. To idan aƙiƙar bata samu ba, kaga wannan lafazi ne da ke ɗauke da mutunta hatta wanda ya ƙi yin aƙiƙar, wanda wannan na nufin kenan ba za ta yiwu ko mai wahala ne a samu musulmin da zai ƙi da gangan. Shi yasa kaga bai amfani da wata kalma mai tsauri ba, ya ce kafaffen kuma da ya ƙi, a bai ce haka ba, sai ya ce fa illam ya tahayya lahumul aqiqa, idan aƙiƙar ba ta samu ba fi sabi'ihi, har aka je yini na 7, to la ba'sa ay yu'aqqa anhu ba'da zalika, babu laifi a iya yanka wa yaron bayan nan. Kila wasu uzurori suka bijiro, kila an kukuta an siya, kafin a kai ga yankawa ko ta mutu, ko aka sace, ko aka kashe, ko dai wata lalura ko wani abu da zai iya hana kuma dai a ce yanzu akwai hakika a hannu, kuma ga yanayi na rayuwa ba za a iya samo wata ba, ba dukiyar da za a samu hakan, ko kuma da dukiyar amma babu dabbar a kusa, ba za ta yi a same ta yau ko gobe ko jibi ba, saboda nisan wurin da inda za a iya samo dabbar, ko kuma yanayin rayuwar da ake ciki a irin wannan yanki. To shikenan babu laifi a iya mashi daga baya. Ya ce wa laisa bi wajibin. To ga muhallin shahin na kawo maganar, dama yana tattaunawa ne game da waɗanda suke ga aƙiƙa wajiba ce ko kuma aƙiƙa mustahabba ce. Yake cewa amma wa laisa bi wajibin, wannan aƙiƙar fa ba wajiba ba ce.
Ayyu aqqa anhu ba'da sab'ati ayyam, a ce a yanka mashi bayan kwana 7. Ba za a ce tilas tilas bayan kwana 7 in dai ba shi, mana in dai rashi ne na hakika ya sa ba a yankan ba, to shikenan ba za a yanka mashi ba in dai kwana 7 sun wuce. Inda laifi zai zo shine a ce da gangan aka bari, kaga wannan kuma ai hukuncin na nan. Yace fakana Layth ibn Sa'ad yadhhabu ila annaha wajiba fi sab'ati al-ayyam. To kaga da wannan maganar Al-Layth ibn Sa'ad yana ga cewa ita aƙiƙa wajiba ce daga ranar haihuwa zuwa rana ta 7, amma bayan nan ba wajiba ba ce. Kaga wannan kamar magana ta uku kenan. Akwai wanda suke ga wajiba ce alal itlaq, in ma mutum bai yi ba har aka zo rana ta 7 da gangan ko dai da wani abu wanda ba zai iya saryar mashi da ita ba a shari'a, to ko da bayan shekara 7 ne ma ana nan ana bin shi. Wasu kuma suke ga dukkanin ta ma mustahabbi ne tun daga ranar da aka haihuwa har zuwa rana ta 7 har zuwa wata 7, shekara 7, duka dai mustahabbi ne. To kaga magana ta uku wacce yake da matsaya ta tsaka tsaki, wajabcin na nan ne a cikin kwana na 7. To amma wannan maganar kuma ta fi karkata zuwa ga waɗanda suka ce wajiba ce, saboda ita haihuwan nan ba kamar mutuwa ba ce, ba a kwanta da ita ba a tashi da ita, ba a yi mata shiri ba kawai ta auku. A ita haihuwar an san za a yi, to kaga kenan tunda an san za a yi kuma akwai wajabcin yankan dabba a kwanaki 7 ɗin farko, to ya zama tilas a tanadi dabbar da za a yanka kafin ma a haihu. In mai cikin ba ta da lafiya, ya za a yi a samo kuɗin da za a asibiti? Idan haihuwar ta zo da matsala, kila sai an yi CS ko wasu dai ababe da suke da buƙatuwar kuɗi, barinta za a yi ta mutu? Duk yadda za a yi, a cikin ido ake tsawuriya, karin magana irin ta Bahaushe, duk sai an sai da za a samo kuɗin. Kuɗaɗen da waɗancan hidindimun na wajibi, su ma wajibi ne, za su ci, to sun ninninka kuɗin dabbar aƙiƙa. To kaga kenan dai wajabcin yana nan. Yake cewa wa kana Malikun yaqul, al-Imam Malik ya kasance yana cewa hiya sunnatun wajiba, ita aqiqa sunna ce wajiba, yajibu al'amalu biha, ya zama tilas ai aiki da ita. Maganar Imam Malik na da ƙarfi ƙwarai. Yankan aƙiƙa sunna ce ta wajiba, kaga sunna ce ta Ahlus sunna. Ba zai yiwu mutum na da'awar sunna ba kuma baya aƙiƙa. Anya kamar ba zai zama an lulluɓe rago da fatar kura ba ne? An lulluɓe kura da fatar rago? Akwai burin-burin kenan, in dai sunnar mutum ke yi. To hakikan nan tana ɗaya daga cikin wajibul wujubi da zai saka ta a tsarin shi, da zaran mai ɗakin shi ta samu ciki to suna cikin ajandu don neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Wa huwa qawlu Shafi'i, wannan maganar ta al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i wanda ɗalibin shi ne, shi ma ya faɗi irin ta, tana cikin maganganun shi. Wa Ahmad ibn Hanbal, da Ahmad ibn Hanbal wanda shi kuma ɗalibi ne na shi al-Imam Ash-Shafi'i din. Za mu zo mu jima inda ya kawo wata magana da ya ciro daga al-Imam Shafi'i, shi Ahmad ibn Hanbal kenan. Wa Ishaqu, da Ishaqu ibn Rahuya, wa Abu Thawr wa Tabari, da Abu Thawr da kuma al-Imam Tabari. Hadha kalamu Abi Amr. Wannan maganar mala ya ce dukkaninta ya ciro ta ne daga maganganun Abu Amr. Wa yake nufi da Abu Amr? Ibn Abdul Barr. Wannan maganar zaka same ta a cikin At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid a juz'i na 4 shafi 311. Sannan zaka iya samun ta a cikin littafin Al-Istidhkar, shi kuma a mujalladi na 5. Qultu, al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce ni kuma sai na ce, dan a cikin wannan magana akwai jumlar da ke da buƙatuwar lalle a zo a sake kallanta. Maganar da al-Imam Malik yake cewa al-aqiqatu sunnatun wajiba. Ka duba yadda ya ce sunna kuma ya ce wajiba. Mu ko mutanen mu yanzu yan aci bulus ne, ko ya yunkuro zai yi abu in ka ce mai ai sunna ne ma, ashe ma ba ma dole ba ne. Shi yana ga wato sunnar ba ta da kimar da a iya mutunta ta. To ga Imam Malik ya haɗa mai arhar a wajen wasu ko da mai tsadar, ga wajibi ga sunna. Shine Malik ce qultu, sai na ce wa sunnatul wajiba inda ashabi Malikin ma ta'akkada istihbabuhu wa kuriha tarkuhu. Abinda sunna wajibi ke nufi a wajen jama'ar al-Imam Malik, ɗaliban shi da sauran 'yan makarantar shi, in sun ce sunna wajiba, Ma ta'akkada istihbabuhu, abin da mustahabbancin shi ya ƙarfafa. Ba wajibi ba ne irin wancan wajibi da zaka ce na salloli na farilla ko azumin watan Ramadan ko karatun Fatiha a sallah ko kaza ko kaza, a ba irin wannan wajibin ba ne, amma aikata shi ya ƙarfafa ƙwarai da gaske. Duk mai addini ba zai iya barin shi ba, ɗaya kenan. Duk mai mutunci ba zai iya barin hakika ba, saboda ustuhibba istihbaban mu'akkada, an so a yi shi so mai ƙarfin gaske. Sannan yake cewa wa kuriha tarkuhu, kuma aka kyamaci barin shi. An kyamaci a ce an ma mutum haihuwa shi ko bai yanka mai yaron na hakika ba, an kyamaci wannan hali. A wancan lokaci kun suka ce kuriha, a duk musulmi za ga yana kyamar ya aikata wannan abin. Da irin waɗannan ulama rabbaniyuna suka ce kuriha. Amma mu yanzu mutum ya yunkuro, wani karkai kaza, a to menene hukuncin? Sai ka ce mashi makaruhi ne, sai ya ce bari ma ya ba lada ba zanibi ba. Haka wannan ta'arifin karhanci ne na ƙasar Hausa, ma anzalallahu bihi min sultan. Amma an ce makaruhi, abin da ake kyamar ka aikata, kuma da za ka fi ƙarfin shaiɗan da zuciyarka al'ammara bisu, to da hallada za ka samu. Amma da za ka yi, shaiɗan zai fi ƙarfinka, ka ce ai makaruhi ne ka aikata, ba za a baka zunubi ba. Amma ka sani, idan irin waɗannan makaruhai suka yi yawa, to kai ka san komai zai iya faruwa. A ƙarshe za ka shiga da'ira ta masu wulaƙanta haramun ma. Makaruhi, ka ci wancan, ka yi wancan, ka yi wancan, to duk da kana gaba su da wanta da za a loda maka, to amma za su sa kare na haram, za su sa kare na kaba'ira. Daga nan kuma sai ga mutum ya samu promotion, daga nan sai ya gan shi a da'irar masu aikata haram. Wancan fa, a mutumin nan ne da ya daɗe a makaruhai. To uwa uba yanzu ita aƙiƙa an so so mai ƙarfi a aikata ta, an ƙyamata ƙyamata mai muni ga barinta. To yanzu wannan idan mutum na da addini kuma yana da mutunci, ba zai iya barinta ba a rayuwa. Duk yadda za a buga cikin wata 9 nan, duk wata ka aje 2,000, duk wata ka aje 2,000, da an haihu wata 9 kana da 18,000. Nema masu sai da awaki ko Sarkin Fawa, zai wuya a dai yanzu fa muke lissafi a ce ba za ka sami dabbar abin nan ba 18,000 ba. Kuma daga sadda aka ɗauki cikin zuwa yanzu, ka canza waya ko baka canza ba? Akwai yiwuwar ka canza waya. Ka yi ɗinki ko baka yi ba? Akwai yiwuwar ka yi ɗinki. Idan keke kake da shi ko mashin ko mota, don girma Allah a lissafa nawa suka ci. Kekenka nawa ya ci a gareji, kama daga faci, canza taya, zuba sababbin ƙwayoyi, wacece wacece. Idan mashin kake da shi, juyan kawai nawa ya sha, man da ka sa na nawa ne, taya kila cikin wata 9 na an samu matsala, ka canza taya gaba da baya, faci ya dame ka, ka canza wani tip. Kila mota ce, man nawa ta sha, juyan nawa, services na nawa, wane ne wane ne wane ne na nawa, ta wayar kama nawa ka zuba, da na kuɗi hannu, da na kuɗi a account, da na cin bashi daga baya ka biya. Don girma Allah ya printing a ga daga wata 9n da matarka ta ɗauki ciki zuwa radda ta haihu, nawa wa'annan su kuma suka ja. In ba ya sa ba sai an samu su kuma sun ja 180,000, ninkin ba ninkin wancan. To ana neman 10% ɗinsu. Wancan kuma kila yanzu dai kai ba ka duka ba ka ce ya Allah, ina tawassuli da zuba kuɗi da yawa da nike a layina na MTN, rabbana taqabbal minna. Ba na jin da wanda zai sujada, ko kuma wai ga wani zai je maka ce wani in ka je ɗawafi ka roƙan man Allah, ka ce ina haɗa shi da zuba recharging da nake yi. Shi kan shi ma zai ce ka tanda ake aike na ban taɓa ganin banzan aike irin wannan ba. Ko a ce yau daren Lailatul Qadari da Allah kowa ya roƙi, ko kuma musiba irin yadda ta shafi waɗansu mutane guda uku da suke tafiya. Hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar, yana na Riyadus Salihin, sanannen hadisi. A ce kawai sai mu ga wani abu ya kulle kofan nan, sai a ce to ba abin da zai fitar da mu daga masallacin nan Sai kowa ya roƙi Allah da wani kyakkyawan aiki da yi. Sai ka ji na farko ya ce, to ya Allah, ka riga ka sani ba na missing ɗin recharging. Kai da ji ka san wannan ba za mu fita ba, dan gaba ɗaya ya fara lalata harkar. Amma sai ka na cewa, ya Allah, haihuwa ta farko da aka yi ma, ranar da aka haihu ban da ko sisi, amma Allah, dan biyayya ga umarnin manzanka na ƙuƙuta na samo aƙiƙa. Wannan dai ko baka ce yayi ƙoƙari ba, to kuma za ka kushe shi ba. To ko kuma ka ji na biyu ya ce, ya Allah, ka san da abin hawa na ya fara haka haka zan tafi gareji, ya Allah, dan kula da abin hawa na, Allah ka fitar da mu daga halin da muke ciki. In ba a sa ba, sai dai ka ji dutsen ya ƙara ɓam, ya ɓame, dan wani mai wauta ya tsoma baki. To kaga irin wannan ne suke cewa to bai kamata a bar shi ba. In suka ce kuriha, kar ka ɗauka makaruhi ne irin namu na yanzu. Fa yusammunahu wajiban wujubas sunan. Irin wannan sai su kira shi wajibi ne, amma wajabci na sunna. Kenan wajibi ne da Ahlus sunna baya bari, wajibi ne da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa bari, wajibi ne da mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa bari. Fa alaikum bi sunnati, wannan ta shigo ciki kenan. Wale hadha kalu, saboda haka ne zaka ji malaman Malikiya na cewa gusulul jumu'ati sunnatun wajiba, wankan juma'a sunna ce wajiba, wal udhiyatu sunnatun wajiba, layyama sunna ce wajiba, wal aqiqatu sunnatun wajiba, yanka dabbar aqiqa ga wanda aka yi mahaihuwa ita ma sunna ce wajiba. Sai malai ke cewa wa qad haka ashabu Malikin anhu fi wujubi ha riwayataini. Ɗaliban al-Imamu Malik da mabiyan ce ɗaliban shi ba na kai tsaye ba, hatta wanda suka zo daga baya sun hakaito daga shi al'imam Malik cewa wajiba ce. Sun hakaito riwayoyi guda biyu, riwayatun bil wujubi wa riwayatun bi kauniha sunnatan mu'akkada, sunna wajiba, sunna mu'akkada. Walaysa anhu nassun sarihun fil wujub, amma su duka ba su da nassi qarara, ma'ana wanda suka ce wajiba ce ba su da nassi qarara daga Imam Malik da ya buɗe baki fi ma sahha anhu cewa wajiba ce, babu. Ko da Ibn Abdul Barr bai kawo haka ba. Na al-Imam Malik ya sa ko Imam Ahmad ya sa nan? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya sa wa qad haka ashabu Malikin fi wujubiha. Zahaba Ahmad. Eh, akwai bugun da ya zo wa qad haka ashabu Ahmada anhu fi wujubiha riwayataini wa laysa anhu nassun sarihun fil wujubi. Babu wani nassi ƙarara da ya nuna haka, kamar ma kuma zai fi don wanda suka zo da shi a haka. Wannan wani bugu ne da wani malami ya zauna ya tahqiqi, kusan ana ga shi ne a sahu ko afdalu tahqiqat na shi wannan littafin. Lallai na ma tsallake ne, akwai wurare ire-iren su da na bi na duba. So da wanda aka sa Maliku su iya gyarawa, mutum zai samu wannan mas'ala a Masailul Imami Ahmad wa Ishaqa da kuma wasu wallafe-wallafe waɗanda suka tattauna matsaloli na mazhabar Ahmad ibn Hanbal, kamar Ibn Qudama a cikin littafin shi Al-Mughni a juz'in shi na 13, shafi na 394. Haka za mutum zai samu wannan bayanai a cikin Al-Mubdi na Ibn Muflih da kuma Al-Insaf na Al-Mirdawi. Duka sun tattauna cewa Ahmad ibn Hanbal shi wannan maganar da zuwa gare shi ake fuskantar da ita. Saboda haka waƙar haka ashabu Ahmad anhu, ɗaliban Ahmad ibn Hanbal sun hakaito fi wujubi ha riwayataini, sun hakaito riwayoyi guda biyu daga Ahmad ibn Hanbal. Bai fito ƙarara ya ce wajiba bace, to yanayin yadda yake magana da nuna muhimmancinta sai wasu suke fahimtar ai yana nufin ma wajiba ce, amma hakikatan shi bai fito ƙarara ya faɗa ba. Za mu ji wasu daga cikin maganganun shi kamar yadda aka sami khadiman shi sun ruwaito mana, ɗaliban shi da suka yi wa mazhabar hidima yadda ya kamata. Wa nahnu nadhkuru nususahu, malai ce za mu ambaci nasoshin maganar. Qala al-Khallalu, Al-Imam Khallal ya ce, shine Abu Bakr al-Khallal wanda ake cewa Ahmad ibn Muhammad ibn Hani al-Baghdadi, babban malami ne. An ce in dai hidima ce ga mazhabar Ahmad ibn Hanbal, to babu wanda ya yi ma wannan mazhaba hidima irin yadda ya yi. Ba a samu wanda ya yi ma wannan mazhabar ta Ahmad ibn Hanbal hidima ba irin yadda al-Imam al-Khallal ya yi. Ba wai sun haɗu ba ne. An haife shi shekara 250 da wani abu, ya rasu a shekara 311. To kawai shi babban abin da ya dukufa a kai yi ma wannan mazhaba hidima. Bai yi karatu a wajen Ahmad ibn Hanbal ba. In ka duba ka'ima ta ɗaliban shi ba za ka gan shi ba. Akwai littafi musamman da Ibn al-Jawzi ya wallafa, ya sa mashi suna abin nan Manaqibul Imam Ahmad ibn Hanbal, darajoji da matsayi na Ahmad ibn Hanbal. In ka duba babin shi na biyar a littafin, ya tattauna ne akan ɗaliban Ahmad ibn Hanbal. To shi wannan Abubakar Khallal ya yi karatu a wajen dai 'ya'yan shi, ya yi karatu a wajen Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal wanda 'ya'ya ne nashi, sannan ya yi karatu a wajen Saleh ibn Ahmad ibn Hanbal wanda suna ɗaya daga cikin manya-manya kuma fitattun malamai. Sai dai Abdullahi ya fi shahara, amma shi ma dai wannan malami ne. To shi wannan malami da ake cewa Abubakar al-Khallal ya yi tafiye-tafiye, duk tafiye-tafiyen shi abin da ya keɓanta da shi tattaro mas'aloli da ilmomi na Ahmad ibn Hanbal. Shine da ya zo sai ya wallafa littafi, ya sa mai suna Aljami'u li'ulumil Imami Ahmad ibn Hanbal, na ga wajen mujalladi 20 zalla akan yadda dai kasan Ibn Abdulbarr ya yi hidima ga mazhabar Malikiya da waɗancan littafai nashi Al-Istizkar da At-Tamhid, to shi ma haka wannan yayi waccan hidima. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. To shine shi Al-Khallal yake cewa yana da littafai da yawa. Yana da wani littafi mai suna Tabakatu Ashabi Ahmad, sunan littafin kenan. Yana da wani littafi da ya sa mashi suna Unsurul Ilal, akan ilalul hadith ne, shi ma ya wallafa shi. Yana da littafi mai suna As-Sunna, yana da littafi mai suna Al'amru bil Ma'ruf wan Nahyu 'anil Munkar, musamman ya wallafa shi dan irin wa'annan. Sannan yana da wani littafi da ya sa wa suna Akhlaqu Ahmad ibn Hanbal. Kaga bayan fa wancan duka Aljami'u kenan, zaka san lalle wannan kam inda yanzu ne sai a ce wannan dan gani kashenin jam'iyyan ne ko dan gani kashenin fatin ne ko tawagar. To amma kuma shi a ɓangare ne na ilimi. To shine yake faɗe fil Jami'i, a wancan littafi nashi mai suna Aljami'u li Ulumil Imami Ahmad kenan, yake cewa wannan maganar kamar za ka same ta a juzi'i na 8, juzi'i na 8, yake cewa zikiru istihbabil aqiqati wa annaha ghairu wajiba. Wannan ya kawo kamar babi ne aka kulla, amma saƙo ne yake isarwa. Ka iya karanta shi zakara istihbabal aqiqati wa annaha ghairu wajiba, ko dai ka ce zikiru istihbabil aqiqa. Daga abin da aka samo daga Ahmad ibn Hanbal shine ya ambaci aqiqa a matsayin mustahabbi wa annaha ghairu wajiba, ita ba wajiba bace. Akhbarana Sulaiman ibn al-Ash'ath qala sami'tu Aba Abdullah. Sulaiman ibn al-Ash'ath yake cewa na ji Abu Abdullah, shine Ahmad ibn Hanbal. In an ce Abu Abdullah, Ahmad ibn Hanbal alkunya shi kenan. Abu Abdullah kuma al-Imam Shafi'i shi ma alkunya shi Abu Abdullah. Shi yasa zaka ji shi kanshi Ahmad ibn Hanbal wani lokaci ya ce qala Ahmad ibn Hanbal qala Abu Abdullah, yana nufin malamin shi al-Imam Shafi'i. To yake cewa na je Ahmad ibn Hanbal yana cewa su ila anil aqiqa, lokacin da aka tambaye shi game da aqiqa, mahiya, mecece ita? Kala azzabihatu. Sai ya ce aqiqa ita ce dabbar da ake yankawa in haifi yaro. Wa kariha wa ankara qawlan ladhi yaqulu hiya halqu ra'as, sai ya musa maganar da wasu ke cewa aƙiƙa shine askin da ake wa yaro. Kenan in dai ka kira wanzami ya aske maka kan jinjirinka, wai shikenan ka yi aƙiƙa. Sai ya kauce kuma ya kyamaci waccan magana. So da aka dabbar dai da ake yankawa ita ake cewa aƙiƙa. Akhbarani Muhammad ibn al-Husayn Annal fadla haddathahum qal sa'altu Aba Abdullahi an al-aqiqa wajibatun hi. Na tambayi Ahmad ibn Hanbal game da aqiqa cewa wai ita wajiba ce? Qala la. Sai ce a aqiqa ba wajiba bace, walakin sai dai ka ko magana aka ce kaza kaza ne, sai dai bai kamata ka daga ba. Da yanzu kila maganar da za a faɗa ma ita ce password ɗin shiga wurin. Za mu iya tafiya taron nan? Eh, sai dai kawai sai ka ce haba, ba da ya ce za a iya tafiya ba. Shi kenan sai da ka tafi sai yake cewa sai dai in ka je shiga ƙofar an yi programming ɗinta, ka danna 1 2 3 zuwa 6. Shi kuma wancan tuni har ya hau mota, can za ku cin mashi duk ya yi zufa ba password ɗin. Kila ma a ba kowa nashi, a ce kowa ya zo ya duba, kun ga nashi ba za ku ɗaukan mashi ba, ku bin mashi sai ya dawo. To kaga in aka ce lakin to ka tsaya, shine suke cewa lakin istidraki ne, ma'ana za a biyo da baya da wata magana mai muhimmanci. Sai ce man ahabba ayyan suka falyan suk, wanda ya so ya yanka dabbar aƙiƙa bayan an mashi haihuwa to ya yanka. Kala ya ce wa sa'altu Aba Abdullahi anil aqiqa, na tambayi Abu Abdullahi game da dabbar aƙiƙa da ake yankawa yaro, a tujibuha, kana ganin wajiba ce? Kala la, sai ce ni bana ganin wajiba ce. Thumma zakara an Ahmad ibn al-Qasim anna Aba Abdullah qila fil aqiqa. Sannan ya ambata mana daga Ahmad ɗan Qasim, lallai Ahmad ibn Hanbal an ce game da shi, an ce cikin abin da aka hakaito daga gare shi dangane da haƙiƙa, wajibatun hiya, ita wajiba ce? Kala sai ya ce amma wajibatun fala adri, amma a ce haƙiƙa wajiba ce, ya ce ni ban san haka ba. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ban san haka ba. La aqulu wajiba, ni ba zan ce wajiba ba ce. Thumma qala ashaddu shay'in fihi, sai dai mafi tsananin dalili da na sani a shari'a shine faɗa annabi innar rajula murtahanun bi aqiqatihi. Haka ya rubuta na kowa, innar rajula, innar rajula ko annar rajula. Akwai inda ya zo da annar rajula sai ya zama a babi na hikaya. In gobe ka ce innar rajula sai ya zama jumlatun musta'anafa, jumla ce ta farko. Wannan ka'idoji ne na masu nahawu. Akwai wuraren da za ka yi fatha ga hamzatu anna, akwai inda za ka yi kasara a hamzatu inna. Innar rajula ko annar rajula murtahanun bi aqiqatihi, lalle shi mutum abin jinginarwa ne game da aƙiƙar shi, mana sai yayi aƙiƙar zai ci gajiyan ɗan da aka haifa mishi. Wakala al-Athram, Abu Bakr al-Athram ɗalibi ne na Ahmad ibn Hanbal, shi ma cikakken sunan shi shine Ahmad ibn Muhammad ibn Hani al-Iskafi at-Ta'i. Shine yake cewa qultu li Abi Abdullah, na cewa malami na Ahmad ibn Hanbal Abu Abdullah, al haqiqatu wajiba? Malam kana ga haqiqa wajiba ce? Kala la, yace mishi a'a ba wajiba bace. Wa ashaddu shay'in ruwiya fiha, mafi tsananin abin da aka ruwaito game da haqiqa hadisu al-gulamu murtahanun bi haqiqatihi wa huwa ashadduha, kowane yaro abin jinginarwa ne sai an mashi haƙiƙa. Yace shine mafi tsananin abin da aka ruwaito. Yanzu duk ka gama ɗawainiyar biyan kuɗin awo, kila ma ita uwar jinjirin mai laulayi ce tun da ta samu ciki, likita ya maka wasiya fatan hanta za ta riƙa shan ana so ta yi lafiya. Ta ya ka iya wa adi'u adibba'akum, kuma a yi ma kamar da Imam Shafi'i ke faɗe ko a yi ma likita biyayya sai ya zauna lafiya. In ka duba Manaqibu Shafi'i ya kawo wannan magana na Imam Al-Baihaqi, a yi ma likita biyayya, ko kuma ya ce kar ta ƙara aiki, dole a ɗauko mata ɗan aiki. Ya ce katifarta mai inci nawa ne? Ya ce mai inci 3 ne. Ya ce wai wai wai, ai sai an sai mata mai inci 16. Kaga likita ya ɓallo maka.
Yanzu a ce duk ka gama wannan wahalar kuma wai ba za ka ci gajiyar wannan yaron ba. Kamar fa yanzu ka nome gona, ka yi sharar gona, ka yi shuka, ka yi komai, da ka tashi ka shuka abu mai amfani amma gaba ɗaya bai yi ba, sai ka ce da ka san, bari mu ɗauki shinkafa ko baka taɓa shinkafa irin bana ma an ce kai masara, ka ce kai ba za ka yi ba, duk gonakin ka shinkafa ka zuba, ashe duka irin mara kyau ne, sun cuce ka ne, buza gadi ne. Sai da ta gama kai tsaf kuma an wuce shuka, kai dai daminar dai kawai fail. WAEC ta saki result, gona ma ta saki result, wani ya faɗi WAEC, kai kuma ka faɗi a gona. Kaga zaka ce da ka san wannan irin haka yake da baka shuka ba, wallahi tallahi da binni ma ka tafi, sai ka tafi Abuja kai ta kallon gadoji ma ya fi maka dama dama. To yanzu fa kamar haka ne, yaron nan naka ne, kai kai ɗawainiya, kai kai hidindimu, amma kuma yanzu ba za ka ci gajiyar shi ba. To kaga wannan maganar dole a ce mata hiya ashaddu ma ruya, akwai zafi maganar. Wakala Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa kala Abu Abdullah, malami na Abu Abdullah. Wa yake nufi da Abu Abdullah? Yana ishara zuwa ga al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, Allah madaukin sarki ya masu rahama gaba ɗaya. La uhibbu liman amkanahu wa qadara alla ya'uqqa an waladihi, bana so ga wanda Allah ya hore mawa, wa qadara, ga wanda Allah ya ba iko, Allah ya uqa waladihi, ai mashi haihuwa kuma ya kiyanka hakika. Ni dai kam wannan mutumin bai burge ni ba, ni dai kam wannan mutumin bai kyauta ba. Wala ya da'uhu, kar ɗayan ku ya bari mutum ya daina yanka, kar ka zama cikin waɗanda za su riƙa wannan sakaci. Kaga wannan maganar ai ba ta da bambanci da abin da shi ma Ahmad ibn Hanbal din ya faɗa. To yanzu yana faɗa mana ba ma ra'ayin shi ba ne kenan, na jiyo ne daga malami na Ash-Shafi'i. La'anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala al-gulamu murtahanun bi aqiqatihi, kowane yaro abin jinginarwa ne sai an mashi haqiqa. Fa huwa ashaddu ma ruwiya fil aqiqa, shine mafi tsananin abin da aka ruwaito a cikin aqiqa. Wa qala Abul Harith sa'altu Aba Abdullahi an al-aqiqa, na tambayi Abu Abdullah, al-Imam Ahmad kenan, game da aqiqa. Wajibatun hiya alal ghaniyyi wal faqir, wai shin wannan aqiqar wajiba ce a ga mawadaci da talaka? Idza wulida lahu ay yauqa anhu, in har an mashi haihuwa tilas sai ya yanka. Qala Abu Abdullah, qala al-Hasan, sai Ahmad ibn Hanbal yake cewa to bari ka ji, Al-Hasan al-Basri ya ce daga Samura an Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu gulamin rahinatun bi aqiqatihi, kowane yaro da aka haifa an jinginar da shi har sai an mashi haƙiƙa, hatta tuzbaha anhu yawma sabi'ihi wa yuhlak, har sai an yanka mashi dabbar shi ta haƙiƙa a ranar 7 kuma an mashi aski. Kaga shi ma wannan da yana ishara ne zuwa ga waccan magana da ya ce ashaddu maruya. Hadhihi sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan sunna ce ta manzon Allah tsada mincin Allah su tabbata a gare shi. Wa inni la uhibbu an tuhya hadhihi sunna, ni kuma ina so a raya wannan sunna. Arju ay yukhlifa Allahu alai, ina fatar, ina sa rai, ina da kyakkyawan zato da ƙwarin gwiwa Allah zai maye ma wanda ya yanka dabbar hakika. Wanda ya ƙi yankawa rabu da shi, ba abin da zai fi ka kai da ka yanka wannan dabbar da ka kama ka yanka, Allah zai maye maka. Allah yana cewa duk abin da kuka ciyar na alkhairi to Allah zai maye muku. In ka ɗauki 10 ka ciyar, Allah zai maye maka. Ka kuma san Allah ba 10 zai baka ba. Wannan naira 10, 10,000, 20,000 da ka kashe ba ita Allah zai maye maka ba, saboda shi karim ne. So da haka shi kaɗai ya san adadin abin da zai maye maka da shi. Yake cewa wakala Ishaq ibn Ibrahim, Ishaq ibn Ibrahim yake cewa wannan ɗaya ne daga cikin ɗaliban Ahmad ibn Hanbal. In ka duba wancan littafi na Manaqibu al-Imam Ahmad ibn Hanbal na al-Imam al-Jauzi, zaka gan shi a cikin babi na 5, ya jero shi a sunayen manya-manyan ɗaliban shi. An hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallama ma ma'anahu, na tambayi Abu Abdullah, yana nufin Ahmad ibn Hanbal, game da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama menene ma'anar shi. Al-gulamu, shi yaro, murtahanun bi aqiqatihi, Inda annabi yake cewa kowane yaro abin jinginarwa ne ga hakikar shi, mana mahaifin shi ba zai ci gajiyar shi ba sai in ya yanka mashi hakika. Ina ma'anar wannan zance? Kala na'am, ya ce eh, haka maganar take. Sunnatun nabiyyi alaihi salatu wassalam, ita wannan hakika sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kuma sabawa annabi hadari ne. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim wa in tuti'uhu tahtadu ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasul. Sai amma manzo sallallahu alaihi wasallama biyayya shine requirement na shiga aljanna zai iya tabbata. To ya ce mai sunna ce. Ayya uka anil gulami shataini, zai yanka wa namijin da aka haifa mashi awaki guda biyu. Wa anil jariyati shatun, in mace ce ya yanka mata akuya guda ɗaya. Fa idza lam ya uka anhu fa huwa muhtabasun bi aqiqatihi hatta yu'aqqa an. Idan bai mashi wannan aƙiƙa ba to za a tsare shi saboda wannan aƙiƙa da bai yi ba har sai ranar da ya yi ta. Shi kanshi uban yana cikin tsari, shi kanshi uban yana cikin haɗari. To sannan kuma ɗan ba zai amfane shi ba, kaga shi 2-0 kenan. Haka wasu malamai suka fahimta. Wakala Ja'far ibn Muhammad qila li Abi Abdullahi fil aqiqa, an cewa Ahmad ibn Hanbal game da aqiqa, fa in lam takun indahu, idan bai da abin da zai yanka fa, an mashi haihuwa, asibiti sun cinye kuɗin, yanayin rayuwa ya zo ya cin mashi, amma haihuwar bai da kuɗin, an haihu lafiya ba a je asibiti ba a kashe ko sisi ba, amma ko bai da kuɗin da zai yanka, bai da kuma dabba a ƙasa, bai da kama sayar, bai da wani abu da yake sa ran gobe ko jibi ko watan gobe ko watan jibi zai iya zuwa, balantana har ya nemi rance yana mai dogaro da wancan, bai da wani abu da zai iya jinginarwa ya samu abin yanka hakikan nan. A taƙaice dai lam takun indahu, ba dabbar haƙiƙar, ba kuɗin dabbar haƙiƙar. Kala sai ce laisa alaihi shay'un, irin wannan ba komai a gare shi, saboda ka'idoji na addini, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sauki ake nufin mu da ito, tunda wancan da tsauri shikenan ba zai iya ba, a ce kallafa wa kanshi ba, ba ce takura wa kanshi ba. Fattaqullaha mastata'tu. Wakala Abul Harith, akwai bugun da ba a rubuta wannan ba, kawai sai ce qila wa qila li Abi Abdullahi fil aqiqa, ba matsala dan ba a faɗan ba. Abul Harith ya ce an ce wa Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal kenan fil aqiqa, game da aqiqa, fa in lam yakun indahu, ya'ani ma ya idan babu komai a wajen shi, mana bai da dukiya, bai da wani abu na kuɗi da zai iya nemowa ya zo ya sai wannan dabba ya yanka, yana nufin abin da zai aƙiƙa da shi. Shi ma akwai bugun da aka cire wannan ya'ani ɗin. Kala ya ce in istaqrada, sai Ahmad ibn Hanbal Allah ya mashi rahama yake cewa kaga irin mutumin da aka yi mashi haihuwa bai da dabba, bai da kuɗin dabba, to da a ce zai ciwo bashi, to rajautu ayyukhlifa Allahu alaihi ahaya sunnatan. Muna sare raja, aka ce raja'i ne, ba laita ya ce ko na ba tamanni ba ne a ce wanda kaso mafi yawa ma ba zai faru ba. Wannan kyakkyawan zaton zai faru. Ya ce muna da kyakkyawar fata sai Allah ya maye mashi, sai Allah ya buɗa mashi. Da za ka ɗauki wannan fannin ka koma gefe ka nazarta shi, ka ɗauko samful ɗinka daga cikin mutanen da kake rayuwa, da kaga positive result. Za ga wanda za mai haihuwar ko yana da 'ya'yan, amma wani ko auren ƙila bai yi ba, ko kuma bai da ɗawainiyar iyalan, amma ya fi zama a rayuwa ta ƙunci irin wancan, saboda taimako na musamman da Allah ya keɓe ga ire-iren wannan mutumi. Ya shiga wancan yanayi, to amma kuma ko da yaushe yana tare da Allah. Amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alakum khulafa al-ard.
A ilahun ma'allah, kaga ba wani ubangiji, ba wani abun bauta sai shi Allah. To shine yake cewa da a ce zai ciwo bashi, da muna da kyakkyawar fatar Allah zai mai mashi, saboda mai ahaya sunnatan, ya raya sunna. Wannan magana za ka iya samun ta cikin Almuguni na Tabunu Kudama a mujalladi na 13. Kwatankwacin wannan Muhammad Salih ibn al-Uthaymin shi ma ya faɗa. Da aka tambaye shi, akramakallah, kana ga mutum aka mai haihuwa bai da kuɗi zai iya ciwo bashi? Ya ce in dai har yana da wani abu da zai iya zuwan mashi nan gaba ya cire ya biya wancan bashi, to ya ci bashin ya yanka ya yafi. Kamar ma'aikaci, yau 9 ga wata amma mutum haihuwa yau, in dai ana zaman lafiya, ba wai ya ci bane a baya ya ƙi biya ya mirsisi, to Allah da inda ya kwankwasa, insha Allah sai Allah ya tausasa zuciyar wani ya ɗiba ya bashi. Amma in ya ci 1000 sai ceto, to kaga na 1001 ba zai bashi ba dan a yaƙiƙa, dan dubun baya ma suna nan ana ta masu jaji. Ya ce shiru. Wakala Saleh, kultu na ce, kultu na ce, la ayyulada lirrajuli wa laysa indahu ma ya'uq. Ai wa mutum haihuwa a wajen shi bai da abin da zai yanka na aƙiƙa, ya ce ahabbu ilaika ay yastaqrida wa ya'uqan. Shin kana ga ya fi kyau ya ranto ya yanka wannan da ya yanka ma wannan yaro dabba, am yu'akhkhira zalika hatta yusara la, ko ya jinkirta yankan har sai ranar da aka yalwata mashi, sai ranar da arziki ya ci uban nada? Wane malam kake ga yafi? Shine yake faƙala, ya ce ashaddu ma sami'na fil aqiqa, mafi tsananin abin da muka ji game da aqiqa, hadithul Hasan, hadithin al-Hasan al-Basri daga Samura annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu gulamin rahinatun bi aqiqatihi. Kowane yaro abin jinginarwa ne har sai an mashi aqiqa. Kowane yaro ba zai, kowane uba ba zai ci gajiyar ɗan da ya haifa ba sai an yankawa, sai ya yanka yaron aqiqa. Wa inni la arju, ni kuma ina da kyakkyawar fata, da anista qarada, in har ya ciwo bashi, ayyu ajjalallahu lahu al-khalaf, Allah madaukin sarki zai gaggauta maye mashi, li'annahu ahaya sunnatan min sunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya raya wata sunna daga sunnonin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wattaba ma ja'a bihi, kuma ya bi abin da manzo ya zo da shi. Kaga kuwa ya cika sharaɗin a kalle shi. Me ya zaburar da shi har ya ji ba zai iya barin aƙiƙar ba? Sai mu ce imani shi. To dama kuma ɗan adam ko da yaushe abubuwa guda biyu su ne rukunai na in ma mutum ya je lahira Allah ya yadda ma ya fara mashi gwajin hisabi. A ce akwai mutanen da in sun je lahira ko auna laifinsu ba, ko awo ba za a yi masu ba. Misali a ce a kawo ladarsu, a kawo zunubi, to tun da bai taɓa ma musuluncin ba, su ne masu wa musuluncin zagon ƙasa da kutun gwila. To yanzu wannan shi kenan, ka ce a auna ladar shi, to ina ladar? Bai da ko ɗaya. Sai ka ce to a kuma auna zunubin shi. Wannan ba sai an auna ba, za a iya tantancewa. Su da haka mutum ya raya sunna, ya cika wa'incan sharuɗa. Sharuɗan su ne: na ɗaya, mutum ya zama yana da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, ala lillahi dinul khalis. Duk abinda mutum zai zama akwai ikhlasi, dan Allah zai yi. Sharaɗi na biyu shine almutaba'a. Almutaba'a shine biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutaba'a da take da sharuɗa guda shida. Kaga a samu annau'u, a samu aljinsu, a samu almakanu, a samu azzamanu, a samu alkaifiya, a samu alkammiya. Wayannan su ne sharuɗan mutaba'a guda shida. Yadda annabi ya yi aikin, nau'in ibadar da annabi ya ko nau'in abin da annabi ya yi ibadar da shi, kai ma ka yi da wannan nau'in. Annabi bai taɓa haƙiƙa da jimina ba ko da shekararren zakara ko, to kai ma kar ka yi. Ina ga za mu zo kan wannan matsalar a gaba, shin za a iya yi da zakara ko ba za a iya yi ba? Abin da yake A wajen jumhur na malamai ba za ka yi aƙiƙa da zakara ba, bai tabbata annabi yayi ba. To wannan mutumi ya cika sharuɗan Allah ya lulluɓe shi da rahamar shi, ya rayu da ikhlasi, sannan ya yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce fa hadhihi nususuhu kama tara. To wayannan su ne nassoshi da al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake kafa hujja da su wajen waccan magana da ya faɗa. Ya ƙi yadda dai ya ce wajiba ce wannan aƙiƙa, amma ka duba yadda yake maimaita cewa wa ashaddu ma ruwiya fiha, yadda yake goyon bayan ka yadda ka ciwo bashi. Yanzu wani zai iya cin bashi ya sanya data saboda kada wani program ya wuce shi. Wani zai iya subscription na waɗanda suke bashi service a receiver shi saboda ya kalla wata tasha ko kuma wani shiri, wanda wannan shirin da za ka kalla kila iya fa'idar da zai maka iya na yanzu ne, kila ma shirin na fukaha ne, kawai shirye-shirye ne na ban dariya, na raha, na barkwanci. Wanda shi yaron fa kamar shi ne kai tun kana nan, to kuma shi ne kai in baka nan, baka da wanda zai zubo maka jari ko bayan ka rasu irin shi. Idan ma tabnu adam yanqata amaluhu illa min thalathin aw waladin salihin yad'u lahu. Hadisin sayyidina Abi Hurairah wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi amma a cikin al-Adab al-Mufrad, Muslim kuma a cikin as-Sahih. To kaga yaron ya kamata ka zuba duk ƙarfinka da ƙarfinka da ƙarfinka a ga cewa an yi ma yaron abin da ya kamata a yi mashi. Daga cikin alamun da zai nuna wannan uban zai damu da wannan yaron, ya mashi hakika. Amma ranar 7 an ce wani hakika fa, ce wallahi ban da hali, wallahi ban da hali. To yanzu kamar ka gode kyautar, kamar dai lisanu haluka, lisanu halika, harshenka na aiki yana nuna ba haka ba ne, kamar baka gode wa Allah ba. To yanzu wannan yaron ka shirya ya amfane ka a rayuwarka ko bayan rayuwarka? Zancenka na lisanu halika yana nuna kamar ba haka ba ne. To malai ke cewa wannan su ne nasoshin kamar yadda kake gani. Lakin na ashabahu, sai dai ɗaliban al-Imam Ahmad ibn Hanbal, farra'u ala qawli bil wujubi thalathata furu, sun rabu zuwa rassa uku dangane da wannan matsaya na cewa haƙiƙa wajiba ce kowa ba wajiba ba. Ahaduha, reshe na farko, hal hiya wajiba ala sabiyyi min malihi wa ala abihi. To kaga wannan ma wasu iyayen za su ji daɗin wannan tattaunawa. Je ka gani ko ni tuntuni wannan matsalar nake so a zo kanta, kar dai in tambaya ne a yi man dariya. Wai cin wannan aƙiƙar in mun ce wajiba ce, shin wajiba ce a dukiyar yaron ko a dukiyar baba? To kaga kuma tambayar da wani zai yi nan sai ce, to yaron yaushe yake da dukiya? Ya ce to haihuwa irin ta ƙasar Hausa ta talauci gaskiya akan haifi jirajiran mu ba su da ko sisi. Sai kai masu yaren mutanen Sokoto an haifi yaron matsiyaci. To amma kaga Sokoto su suna kamantawa ma a dainan ƙasar, sai wajen Borno, uwa uba ko jazirar Larabawa. Matar ɗan uwanka na da ciki, ka iya cewa in namiji ta haifa na ba shi 100,000, in mace ce na ba ta 80. Su kuma mata su ma su yunƙuro su to in kika haifi namiji mun ba shi 20, in kika haifi mace mun ba ta 150. To kaga sadda za a haifi wancan ma daga can ya zo, wani shi kuma ya ce saniya zai bayar, wani kuma ya ce ya buɗe account yanzu haka da ya fara zuba ma yaron da za a haifa kuɗi. Ana haihuwar yaro sai a ce a fara a fito da record, sai a fara fito da statement. Kila sai ga yaro na da miliyan 1, 500,000, 200,000. To a irin wannan yanayin shin uban zai iya komawa gefe ya ce a ciro kuɗin rago a kuɗin yaron? Ko da wannan kuɗin dole shi zai yi? Kaga yanzu mutum shi zai ciyar da matan shi duk kuɗinta. Matar mutum na da kuɗi fan taɓa sama, ai sai dai ya ranta ya bata na abinci. To sai dai kuma fa idan ya ranta zai iya cewa ga rogo za a sha, dan ba za ta ce ba ta ci. A tun da kika yadda ki zauna da ni shikenan, liyun fiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Sai ta ce to amma na baka rancen da a iya zuwa Mr. Biggs. Sai ta ai ko Mr. Small ba zan iya zuwa ba.
Dan baki san abubuwan da ke ƙarƙashi ba, mata hata alƙadam. To kaga matar mutum duk arzikinta shi zai ciyar da ita, shi zai ciyar da ita. To sai suke cewa, shin a dukiyar yaron za a yi ko kuwa a dukiyar uba? Za mu ji amsar da suka bayar. Asani, hal tajibu shatu ala zakar aw shatani? Shin dabba ɗaya, akuya, rago guda ɗaya ne yake isar namiji shine wajibin, ko dole sai biyu? Suna so su ce in aka yi man, aka haifan man namiji, sai na yanka mashi rago ɗaya ko akuya ɗaya ko tunkiya ɗaya, shin na sauke wannan wajibin, ko dole sai na yanka biyu, ko dole sai biyu? A salis, reshe na uku, idza lam ya'ukka anhu abuhu, idan mahaifin shi bai yanka mashi hakika ba, ko dai saboda ganganci, Allah shi kiyaye, ko kuma saboda babu, Allah ya tsare shi ma, hal tasqutu aw yajibu alaihi an ya'ukka an nafsihi idza balak? Shin wannan hakikar ta faɗa a kan shi shikenan an wuce wurin, ko ya zama tilas ya yanka wa kanshi hakika in ya balaga aka ba shi labari? Mahaifin shi ya ce, ne shekara fa da aka haife ka, ka ji labarin yar Gusau? Ce eh, mun karanta a darasin Hausa da muna diploma ko NCE. To a wannan shekara aka haife ka, abincin ma da za a ci babu, da aka baya maka hakika ba. To yan sai yaron sai ya fara harama, sai a yanka. Karatun ƙasar Hausa wannan kuma ba shi a littattafai, wai in ya yanka ba zai ci ba. Wannan yana ga wasu makwaɗaita ne suka ƙirƙiro shi don a rage masu iya cin nama, tunda kila in ka matsa ma ce to babanka ma da bai yanka maka ba shi ma ba zai ci ba, yan uwanka da kuka haɗa uba ɗaya ko uwa ɗaya su ma ba za su ci ba. Kaga ƙarshe sai a dawo sai su makwaɗaitan kawai su ya su. To su za a raba ma sai a ce al'aqrabuna. Mala ce fa ammal far'ul awwal, amma reshe na farko, fa hakamu fihi wajahai, fa hakkamu fihi wajahaini, sun hukurtar da fuskoki guda biyu. Suka ce ahaduhuma, fuska ta farko, yajibu alal abi, yankan dabbar aƙiƙa wajibi ne akan uba. Wa huwa al-mansusu an Ahmad, wannan shine abin da aka nassanto daga Ahmad ibn Hanbal. Qala Isma'il ibn Sa'id Ashalanji, haka suka yi mashi wasali, Ashalanji: sa'altu Ahmad anir rajuli yukhbiruhu waliduhu annahu lam ya'uq anhu. Na tambayi Ahmad ibn Hanbal game da mutumin da mahaifin shi ya bashi labarin cewa bai mashi haƙiƙa ba, hal ya'uqu an nafsihi? Qala zalika ala al-abi. Sai na tambaye shi, cakar makalla, kana ga wannan yaron zai iya yanka wa kanshi haƙiƙa? Sai malam ya ce zalika ala abi, wannan haƙiƙa har yanzu tana kan baban ne. Saboda haka yanzu me zai faru? Ya kira ɗaya ya ce, ka san an haife ka a shekarar yar Gusau, a shekarar yar Gusau, da aka bai maka haƙiƙa ba. To yanzu baban sai ya nemo kuɗi a yi. To sai dai yanzu in ɗan na da shi, kaga da kai da kaya, an tawa maluka li'abika. Sai ce to na baka labari ne dan na san kana da ƙarfi, yanzu nemo kuɗi a yanka. Sai mutum ya nemo sai a yanka. Amma dai ka sani, in har ɗan ya yi wani aiki ne ya yi na wajibin uban shi ko mahaifin shi, wanda kuma wannan na ɗaya daga cikin manya-manyan al'amura na biyayya ga uba. Wasani, magana ta biyu, su ne wanda suka ce min malis sabi, ai wannan aƙiƙa a dukiyar yaro ake yi. Wa hujjatu man aujabaha alal abi, hujjar wanda ya wajabta da aƙiƙa a dukiyar uba, annahu huwa al-ma'muru biha, ai uba ne aka umarta da yi. Duk nasoshi ko mafi yawan nasoshin da muka ruwaito muka wuto, za ga ana fuskantar da umarnin ne zuwa ga uba, kama takaddama. Wa tajja man aujabaha ala sabi, su kuma waɗanda suka nassantar da suka wajabta aƙiƙa akan yaro, suka ce ai an ce al-gulamu murtahanun bi aqiqatihi, ai yaron ne ake jinginarwa, ai da zai alfahari da mahaifin shi, to wannan an jinginar da shi, ba zai alfahari da mahaifin ba. Waye asara kenan? Dan ne asara. Amma kaga wannan tawilin ya dan soye nisa daga inda zaka iya cafkowa da wuri. Mala cewa hadal hadithu qala bihi ta'ifatani. To amma kuma wannan hadisin duka ɓangarorin biyu sun faɗe shi. In ka tambayi waɗanda suka ce wajabcin aƙiƙa yana kan uba ne, me hujjar ku? In kai saurare su can zaka yi sun ce annabi ya ce al-ghulamu murtahanun bi aqiqatihi, Hujjar su, uba ba zai ci gajiyar ɗan shi ba in bai mashi aƙiƙa ba. Kaga kenan aƙiƙar wajiba ce, aƙiƙar kuma tana kan uba ne. Sannan in ka koma ɓangaren wanda suka ce ai tana kan ɗa ne, su ma sai su kawo maka wannan hadisin. Malai ce fa inna awwalahu, domin farkon hadisin shine al-ikhbaru an irtihanil gulami bil aqiqa, bayar da labarin jinginar da ɗa har sai an mashi aqiqa. Wa akhiruhu, ƙarshen shi kuma al'amru bi ayyuraqa anhu, an ba da umarni da a zubar da jini, ma'ana a yankan. قال الموجبون ويدل على الوجوب قوله عن الغلام شاتان وعن الجارية شاة، وهذا يدل على الوجوب لأن المعنى يجري يجزئ عن الجارية شاة وعن الغلام شاتان. Wannan maganar duka ya za ka same ta cikin Almuguni. Can wurin da ya ce wa akhiruhu al'amru bi ayyura anhu, ina ga akwai bugun da ya tsaya a haka, amma dai wanda suka yi ta haƙiƙi na keke da keke akwai kalmar damu a gaba, in ba ta mutum zai iya ƙarawa al'amuru bi ayyura anhu damu. Zai iya tuna ko da shi Almuguni din haka ya zo da shi. Wa qala mujibuna, waɗanda suke ganin wajiba ce suka ce wa yadullu alal wujubi, ai hadisin ma yana nuni ga wajabci, inda ya ce anil gulami shatani, yaro namiji za a yanka mashi dabbobi guda biyu, wa anil jariyati shatun, mace kuma za a haifa yanka mata dabba guda ɗaya. Ai umarni ne aka bayar. Wa hadha yadullu alal wujubi, ai wannan yana nuni ga wajabcin yanka dabbar haƙiƙan ne kenan akan uba. Li'anna al ma'ana yujzi'u anil jariyati shatun, domin akuya ɗaya ko dabba ɗaya ta ishi mace, wa anil gulami shatani, shi kuma yaro sai an yanka mashi guda biyu. Ka ya duba Almuguni wancan juzi'i na 13 da muka yi bayani. Wahtajju, sannan sun sake kafa hujja bi hadith al-Bukhari, da hadithin Bukhari, an Sulaiman ibn Amir, daga Sulaimanu dan Amir, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal ma al-gulami aqiqatun, ko ma al-gulami aqiqatuhu, kowane yaro yana tare da aƙiƙar shi. To kaga in ka ce wajabcin na kan yaro, lokacin da yaron aka haife shi akwai wajabci ma akan shi ne? Babu takalifi. Sai ce wannan zai koma kan uba ne. Shi yasa aka ce fa ahariqu anhu dama. To da yanzu wannan umarnin gunwa zai tafi? In dai ka ce ya tafi gun yaron, kana buƙatar ka ba da shekara 14 sai ya balaga kenan. To kaga kenan da sai a mayar da ka'idar sai ta zama to sai duk yaron da aka haifa bayan shekara 14 ya yanka ma kanshi hakika. In kuma yana da kuɗi ba mai ya dumbu za a yanka. Wa amitu anhu al'adha, ku kawar mashi da kazanta. Qalu, suka ce wa hadha yadullu ala alwujubi min wajhaini. To sai dai ina ga lokaci yayi, za mu iya tsayawa a nan, sai mu tashi a qalu wa hadha yadullu ala alwujubi. Yana da alaka da wancan, amma maganar na da dan tsawo. Duka wannan a ƙarƙashin masu fahimta ko reshe na farko daga rassa guda uku daga cikin ɗaliban Ahmad ibn Hanbal, su ne waɗanda suke tattauna cewa wai wajabcin yankan dabbar haƙiƙa yana kan uba ne ko wajabcin yana kan ɗa ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, sai mu dakata nan. Abinda yake na daidai Allah ya bayar da lada, kuskuren da ke ciki Allah shi yafe. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.